Sarkin Waƙa ya yi kace-kace da Soja Boy cikin ruwan sanyi. Hassan Makeup ya tada ƙura a auren Momi Nijar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai Naziru Sarkin Waƙa fa ya yi kace-kace da Soja Boy, inda ya kira ga na gaggawa akan Soja Boy ya daina waƙoƙin baɗalan da yake yi. A halin yanzu dai wani faifan live bidiyo shine ya karaɗe shafukan TikTok, inda aka ji Naziru Sarkin Waƙa ya yi magana da sarkin, ko kuma mu ce Soja Boy. Inda halin yanzu ba Soja Boy yana cikin tsaka mai wuya, domin ko duk arewacin Najeriya babu mawaƙi da yake ba shi goyon baya. A halin yanzu dai Soja Boy ya yi wa Sarkin Waƙa bayani, inda ya ce masa shi fa babban mutum ne, sannan kuma yana harka da manya-manyan mawaƙa kama da su Davido, Wizkid, Skales da kuma Olamide. Wanda hakan ne bayyana wa Naziru Sarkin Waƙa cewa mawaƙanmu na arewa suna son su shiga 'yan kudu, 'yan kudu ma suna son shiga na arewa, amma mu na arewa muna haɗa abinmu da addini. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A arewa.
Kuma haka ne.
Ba wanda zai saurare ka. Amma yanzu za ka ga akwai CDJ AB, akwai gakunan, akwai waye, amma wannan kai kuma wannan layin da ka ɗauka, don girman Allah. Dan ko da yake ka na san mutane sun haɗa ka da Allah da yawa.
Za a duba, insha Allah.
Abin da nake so kawai ka gane, mutanen arewa maganganun da suke suna da gaskiya, ka daina biye musu.
Za a duba.
Su addinin su ne haka, al'adarsu haka, sai suke ji kuma da yarensu ake amfani. To in za ka
Da yaran su ni ba yare na ba ne?
Na sani, tsaya ka ji. Ai yanzu Yawwa, yanzu misali kawai sai ka ga wani na fito ina zagin ka da hujjar da za ka yi batsa a waƙa ka ce halacci.
Yaren mu za ka ce yaren mu.
Wannan babu. Wannan waƙar taka da kake yi ba dan baka da wata hujja da za ka halatta ta.
To Allah ya fi Ai dama ni ban halatta ta.
Sanda kai magana- Amin.
Ban taɓa halatta ta ba, ka sani.
Yawwa, to abinda Tsaya ka ji.
Ban halatta da ita ba.
Na sani, na ji ka aika ce ni a daina cewa wa'azi ko za a yi waƙa da wa'azi ko ba haka bane ba. Duk abin da kake da shi za ka iya amfani da shi ka yi abin da ya kamata. Ka fahimce ni?
Wannan gaskiya ne.
Shi hana ɓanna. Yanzu misali sai ka ga in ka shiga gidan giya za ka iya siyewa ka fasa kwalaban, ba wanda zai ce ma shiga gidan giyar ka haramun ne. Abin da nake so ka gane, Soja Boy, ba wai ina ce maka me nake cewa ne, ba ina ce maka hanyar da ka ɗauko tunaninka kai ba daidai ba. Abin da nake so in sauke ka a tunanin shine, wallahi Soja Boy, ko me ɗan arewa zai yi da waƙar arewa, wallahi tallahi turawan nan ba za su ɗaga maka kafa ba. Wallahi ka ji na rantse maka, duk lit ɗin da kake tunani wallahi mun bi shi. Ko me zai yi, wallahi ba za su ɗaga maka kafa ba.
Amma me yasa kai Amma me yasa kai sauran rantsuwa?
Yawwa, to bari in gaya ma wani abu guda uku.
Amma me yasa kai
Madalla. Da ka zo nan, akwai lokacin da idan mun tafi an gayyace mu show ɗin da manya-manyan mawaƙan nasu na ɓangaren kudu, wallahi Soja Boy, in ɗan arewa ya hau, na rantse ma da Allah kashe kayan sound ɗin ake. Saboda kan ma ya burge wani. So bari in gaya ke magana. Ai sun san da mawaƙa a arewa, amma me yasa ba sa kiransu? Amma da mawaƙar ta tafi peak, da ta je inda ta je, sai suka yi maza sai suka canja mata kiɗa.
Sosai.
Sai suka canja mata kiɗa. Da suka canja mata kiɗa, sai aka yi sauri sai aka ba wani sai ya je shooting ɗinta. Daga lokacin sai artist ɗin can suka fara kira na za su feature ɗina. Sai na ce musu ba maganar ni daban, mu arewacin Najeriya ba yadda kuke shooting haka muke ba.
To ka san me ya kamata kai masa?
Na ce ba yadda kuke shooting muke yi ba. Mu ba a accepting wannan mata, wannan abubuwan, wannan abubuwan.
Sarki. Sarki, tsaya ka ji, kana ji?
Ina jin ka.
Kana ji, sarki? Yawa Abinda bara ka ji.
Ina jin ka.
Ka san ita harkar nan tamu, kowa da irin nashi ilimi. Ni ka tambayi Mai Shadda, mun yi magana da Mai Shadda a wannan magana. Mai Shadda abokina ne sosai. Kwanan baya ina Kano, mun yi magana da shi akai. Lokacin da suka fito da wannan waƙan, aka Aka yi wannan waƙa, aka canza mata kiɗa, aka yi mi, aka yi mi. Da ni ina kusa da kai, sati ɗaya ba za ta yi ba sai an maka ma wannan yaron lawsuit. Za ka maka mai lawsuit ne. Idan ka maka mai lawsuit, aka ɗauki wannan suit ɗin, aka je aka samu management ɗin shi, aka yi forwarding nashi, duk bala'i ko baka ɗauki lawyer ba sai ka yi winning case. Balantana za ka ɗauki lawyer. How would he take a song, modernize it akan yanda yake so ya je saki, meanwhile bai contacting ɗin pioneer ɗin waƙan ba? Idan aka yi haka, ba wai revenue ɗin da za a ba da ba ne problem, a'a, kai ɗin za a dinga roshin a yadda kake son kai waƙan ka, a haka za a yi. Harkan waƙa babu dole. Da ka zamo star, ko ba a son ka sai an yi da kai. Kai ba za ka gane haka ba yanzu saboda ka riga ka kai wani peak inda kake son ka kai, har ka samu suna sarkin waƙa, so baka da problem, baka da struggle. A community da society ɗinmu da kake yin waƙa baka da matsala. In ka saki waƙa dole hit ne, amma idan ta je hit ɗin, revenue nawa kake samu? That's what I'm trying to say. So wannan abun da kuka gani a wancan lokacin naku da kuke tafiya ku hau stage a cire a zagi a yi mene, ya faru a wannan lokacin, amma baya faruwa a wannan lokacin. Yanzu baya faruwa. Ni yanzu idan mun gama wannan wayan, ka turo mun nan ka zan tura ma za ka gani. Ina da waƙa da Davido, ina da ita tana hawaya nan, ka turo mun zan nuna ma gani. Ina tare da Olamide na recently around November ne ko December, da bakin shi yake gaya mun cewa muna son mu shigo cikin ku, ba mu san ya za a yi mu shigo cikin ku ba, saboda abu duk lokacin da aka ɗauko harka na entertainment, you guys mix it with religion. Idan baka san da baka tambaya, za a baka labari na. I'm close to all these people. Waɗannan mutane kake magana, I'm close to them, like close close. Yanzu na magana muke da kai, shekaran jiya na bar Skales yana nan ba, ni kuma ina nan London. Ya gama shi ma akwai abin da yake London ɗin, ina ganin gobe ko jibi. Da yanzu maganar da ke faruwa ma, 'yan Lagos ɗin sun gaji da Afrobeat mu na Hausa suke nema, ba su da yanda za su saboda kuma iya za su yi waƙa kan ba ka dan.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Hassan Makeup ya tada kuwa a auren Momi Nijar. A halin yanzu dai Hassan Makeup ya bayyana wasu maganganu dalla-dalla, inda ya bayyana wa duniya cewa fa a halin yanzu fa shi fa Momi Nijar ta biya shi, domin kuwa ta samu ta shige daga ciki. Sannan kuma a halin yanzu ana raɗe cewa an ba ta sadaki da kuma kuɗin kayan aure da sauran abubuwa ya kai kusan miliyan 20. Lallai wannan maganan sefa miliyan 5 ɗin da Hassan Makeup ya faɗa ta tabbata ne, inda abubuwan da Hassan Makeup ya bayyana a shafukansa na TikTok, inda ya ce a halin yanzu fa an ba wa Momi Nijar miliyan 5, miliyan 5, inda suke ta ƙwalla ihu suke ƙara bayyana wa duniya fa a halin yanzu Momi Nijar ta samu sa'a. Shi dai Hassan Makeup dai wannan ƙuran da ya tayar yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa har aka ji auren Momi Nijar ɗin, inda duniya ta ansa ganin cewa Hassan Makeup shine wallafa hakan. To masu sauraro, kar ku manta, ga nan faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Miliyan 5, miliyan 5, miliyan 5. Miliyan 5, miliyan 5. Kun san nawa ce a naira? Kun san nawa ce a naira? Wajen miliyan 20 ce.
Ga masoyan Momi nan, tubarikallah. Nace ga Hassan Makeup ba. Nace ga Hassan Makeup ba. Wallahi. Yace Allah ya nuna musu wannan rana. Kai Hassana. Ah, namiji. Masoya, masoya.
Ga akwatin zinariyoyi kuma bayan miliyan 5, miliyan 5 kusan ko nawa ce? Amarya, Allah ubanki kashe ki a gidan miji. Allah ubanki baki zaman lafiya. Allah sa mu ma wata mu ne. Ga akwatin zinariyoyi kuma ga su nan. Akwati guda 10 ce ba aka yi mata ga zinariyoyi. Ga kayan ki nan, ga kayan ki ɗaya gangan gam, kin ga wannan ɗaya kayan.
Irkoy se duna kaŋ go gorma. Shehu, duna kaŋ go goro, duna kaŋ go goro. Bora me a me duna kaŋ go gorma, bora me a me duna kaŋ go goro. Kowa ya samu ya zauna da Allah.
Amarya.
Amarya, na zo bikin amarya, ai dole ne in zo garin Yamai gurin amarya. Ya zama dole, wannan shine aikin hankali. Wannan shine soyayya, dole ne in nuna mata kamar da ta nuna mani. Amarya, Allah ubangi ba da zaman lahiya.
Amin. Ga masoyan Mami nan, tabarakallah. Nace ga Hassan Makeup ba. Nace ga Hassan Makeup ba. Wallahi. Yace Allah ya nuna musu wannan rana. Kai Hassana.